بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وقوله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إياك نعبد وإياك نستعين، يتضمن معرفة الطريق الموصلة إليه، وأنها ليست إلا عبادته وحده بما يحبه ويرضاه واستعانته على عباده. وقوله: اهدنا الصراط المستقيم، يتضمن بيان أن العبد لا سبيل له إلى سعادته إلا باستقامته على الصراط المستقيم، وأنه لا سبيل له إلى الاستقامة إلا بهداية ربه له، كما لا سبيل له إلى عبادته إلا بمعونته، فلا سبيل له إلى الاستقامة على الصراط إلا بهدايته. وقوله: غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يتضمن بيان طرفي الانحراف عن الصراط المستقيم، وأن الانحراف إلى أحد الطرفين انحراف إلى الضلال الذي هو فساد العلم والاعتقاد، والانحراف إلى الطرف الآخر انحراف إلى الغضب الذي سببه فساد القصد والعمل. فأول السورة رحمة، وأوسطها هداية، وآخرها نعمة. وحظ العبد من النعمة على قدر حظه من الهداية، وحظه منها على قدر حظه من الرحمة. فعاد الأمر كله إلى نعمته ورحمته، والنعمة والرحمة من لوازم ربوبيته، فلا يكون إلا رحيما منعما، وذلك من موجبات إلهيته، فهو الإله الحق وإن جهده الجاهدون وعدل به المشركون. فمن تحقق بمعاني الفاتحة علما ومعرفة وعملا وحالا فقد فاز من كماله بأوفر نصيب، وصارت عبوديته عبودية الخاصة الذين ارتفعت درجتهم عن عوام المتعبدين، والله المستعان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na
31.
Wannan shine darasin mu na 31 a cikin wannan littafi. Gabanin mu shiga, yana da kyau don yi tsokaci akan abin da yake faruwa a ƙasar Falasɗin da irin lugudan wuta da ƙasar Isra'ila take wa 'yan uwan musulmi a zirin Gaza. Wannan matsala wacce ta ƙici ta cinyewa shekara da shekaru, kuma ana ji aka barta a haka saboda an san suwa ake zalunta, an san musulmi ne ake zalunta. Tun 1948, a lokacin da aka je aka dasa ƙasar Isra'ila a tsakiyar ƙasar Sham, ƙasar Falasɗinawa da al'ummar Larabawa da suke wannan yanki shekaru aro-aro. Tun daga wannan lokacin aka yi ta fafata yaƙi tsakanin musulmi Larabawa da suke mazauna wannan wuri Har aka zo aka yi yaƙin 1967, wanda Isra'ila ta mamaye yankuna da yawa na Falasɗinawa, har ta wuce ma iya inda aka shata mata a matsayin ƙasarta, inda aka shata mata a matsayin ƙasa, ta ma wuce wannan iyakokin, ta cinye duk ƙasar Falasɗinawan gaba ɗaya, ta ɗan bar su a wasu wurare ‘yan kaɗan waɗanda ba masu yawa ba. Kana iya cewa kashi 8 cikin 10, 80 cikin 100, duk Isra'ila ta mamaye shi. Aka raba su da gidajensu da gonakinsu da kasuwanninsu da sana'o'insu, aka yi musu fata-fata, aka kore su. Wasu aka danna su can wajen kudancin Lebanon, wasu kuma can a daidai kan iyaka da Jordan da ake cewa West Bank, sannan wasu kuma aka turo su akan iyakokin Masar da nan ne zirin Gaza. Wannan wuri, kamar yadda kuke ji, ziri ne, ɗan zirin wuri ne wanda aka kakkaɓo mutane masu yawa, aka zo aka kiɓe su a wannan wuri, sannan kuma aka sa wato shinge aka rufe su. Kana iya cewa wani babban kurkuku ne aka yi musu a gurin. Saboda haka ba inda suke fita ko su shiga, duk wani motsi da za su yi suna yin shi akan irin Isra'ila. Mafita ɗaya ce da su, shine su fito ta ɓangaren Masar, Egypt. To shi ma a nan sai sun yi gwagwagwa kafin a bar su su fita, saboda ana amfani da shugabannin ƙasashen musulmi wajen su ma su taya Yahudawa aikin takura ma waɗannan al'umma. Saboda haka nan ma an kulle wannan ƙofar, wannan mashigar, ba za a shiga ba sai da tsauraran matakai da tsauraran sharuɗa, sannan za a iya shiga, sannan za a iya fita. Komai za a ba su, sai dai a ba su ta hanyar Isra'ila. Daga me za a ba su, me za a hana su. Tsawon shekaru, in ka ɗauka tun daga 1960 da 1948, kaga kimanin shekara nawa yanzu? Shekara 75 ake magana. In ka dawo tun daga 1968 zuwa yau, shekara nawa ake magana? 60 da wani abu. To babu wata ƙasa yanzu da ta rage a duniya ana mata irin wannan mulkin mallakar sai wannan yanki. Kowa an ba shi ‘yancinsa, kowa yanzu ya fahimci shi ƙasa ce mai cin kashin kanta, suna da dama kamar da kowace ƙasa take da dama, amma ban da wannan yanki. Shi ne mulkin mallakar da ya fi kowanne tsawo da mamayar da ta fi kowanne daɗewa a duniya. A ce an yi muku mamayar shekara 75, ma'ana duk wanda yanzu yake ɗan shekara 75 a cikin wannan mamayar ya taso, bai san wani abu ba, bai san wani abu sai wannan. Saboda haka mutane matuƙar akwai musulunci a zuciyarsu, kuma su suna jin su mutane ne da Allah ya musu ya karrama su, ba za su taɓa yarda su ta rayuwa cikin wulaƙanci haka ba. Kullum cikin wulaƙanci ake nuna musu, kullum cikin cin zarafi da tozartawa ake musu. Saboda haka maganar a ba irin waɗannan mutane haƙuri ba su taso, wani haƙuri za ka ba su? An zo an fafare ka daga gida, an ƙwace maka gidanka, an ƙwace maka komai naka, an kakkashe maka iyalinka da 'ya'yanka, an kwashe abincinka da dukiyarka, kuma a ce da kai ka yi haƙuri. Wannan kalma ba ta taso ba. Saboda haka duk waɗanda suka taso sun taso sun su ne za su hidimta masa duk abin da suka mallaka. Saboda haka babu wata ƙasa yanzu a duniya da take karya doka ta ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya kamar Isra'ila. Kowace in aka je ƙasashe 15 waɗanda ake caccanza ku duk sanda aka ga dama, Duk bayan lokaci dole ku caccanza kanku a kawo su, su kuma masu kujerar naƙi su biyar su suna nan ba sa motsa daga inda ka za ta ɗaga veto. Saboda haka sai ta hau kujerar naƙi, shikenan, ba wanda ya isa kuma ya yi wani abu. Saboda haka a haka ake rayuwa. In an kasa sai a je General Assembly, wanda aka yi tattarin tsintsiya ba shara, waɗanda duk abin da kuka zauna kuka yanke, ƙasashen da za su haɗu, in ƙasa 150 ne za su haɗu a ƙarƙashin inuwar wannan General Assembly, 100 su yarda da wani ƙuduri. To ko da an yarda cewa wannan ya zama ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba shi da wani fawa, ba shi da wani ƙarfin da za a iya zartar da shi, sai dai kawai a fitar da bayani, shi kenan. Ba kamar Security Council ba, wanda in sun fitar da ƙuduri wannan dole ne a yi aiki da shi. To haka ake ta fama shekara da shekaru. Maganar Majalisar Ɗinkin Duniya ba su iya komai ba matuƙar Amerika na nan, Ingila na nan, da sauran ƙasashen da suke marawa Isra'ila baya. Saboda haka ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yadda za a yi a samu wasu nasara ta nan. Ƙasashen Larabawa tun suna mara musu baya, ɗaya bayan ɗaya suka riƙa wato janyewa, suna janyewa, suna koma suna haɗa kai da Isra'ila. Sai su zo su yi sulhu, alaƙa ta koma normal kamar kowace ƙasa da ƙasa, babu gaba, babu faɗa. To kusan ƙasashen Larabawan waɗanda ba su yi ɗin ba kaɗan ne. Wasu ma tuntuni ana nan ana ta tattauna ta ƙarƙashin ƙasa, kusan ma kawai dai ba a yi musayan abin nan jakadanci ba ne a tsakaninsu, amma kusan alaƙoƙi ta ƙarƙashin ƙasa suna ta gudana da ƙasar Isra'ila. Saboda haka barazanar da take ganin tana da shi na sauran ƙasashe, kusan da an kawo mata shi. Ƙasar da take mata barazana a da ba kamar ƙasar Iraki, aka zo aka yi kace-kace da ita, aka kacaccala ta, aka danƙa ta a hannun Shi'a. Shi'a ba su taɓa yin yaƙi saboda sauran ƴan uwansu musulmi ba. In ka ga suna yaƙi, su aka taɓa. Amma wai idan an taɓa ka su yi wani faɗa, ba wannan. Yanzu wannan lugudan da ake wa Gaza, ai ya kamata Hezbollah inda gaske ne su ma su yi ta kawo hare-hare ta ɓangaren su. Yanzu sai ɗan wani ya fushi haka kake ji da ɗan jefa wani ɗan abu haka da bai taka kara ya karya ba, tare da cewa Hezbollah suna da wato abin da suka mallaka na makamai na ƙarfi ya ninka wanda Hamas suke da shi, ya fi 10, ya fi ninkin 10. Ina za a haɗa ƙarfin da Hamas suke da shi da na Hezbollah? Hatta wannan missiles da suke harbawa na Hezbollah, za ka haɗa shi da na Hamas? Kama ba za su yi wani abu ba saboda ba da su ake ba. Musulmi ne sunna wanda suke yanke zaune a filin zirin Gaza su ake yi wannan rubudai. Saboda ka sai dai a yi ta barazana, a yi ta cika baki. Shi shugaban Hezbollah din ma na ji an ruwaito yana cewa ba za su iya yin wani abu saboda yanzu ba su da wata tsayayyar gwamnati a Lebanon. Ko shi ya taɓa yarda da gwamnatin Lebanon a matsayin wata gwamnati? Wai uzuri yake bayarwa cewa suna yanzu suna cikin wani political crisis, ba su da wata tsayayyar gwamnati, don haka ba zai iya motsawa ba. Har yaki. To a wannan lokacin da aka samu su Falastinawan sun yi wani bazata da ba a taɓa zaton za su iya yi ba. Da Isra'ila ta ji kunya da tun kafuwarta ba taɓa jin wannan kunyar ba. Suna ganin suna da ƙarfin intelligence a duniya, wahala ka samu wata hukuma ta leƙen asiri da ta kai ta Isra'ila, Mossad. Babu ita. Ba wata hukuma ta leƙen asiri da ta kai Mossad. Saboda haka kuma idan su akan Falasɗinawa yake tar koyaushe. Sun zo bayan mutane da suke da shi da suka ɗauka har cikin Falasɗinawan, suna da waɗanda suka recruiting daga cikin Falasɗinawan, waɗanda suke biyan su da ƙwaya da mata da karuwai da sauransu, suna musu aiki. Suna nan a cikin Falasɗinawan sun ɗauke su, banda nasu ma'aikatan da sauran mutane da suke ɗaukowa suna ba su aiki.
da za su iya zuwa su zauna, wani ma har limamin masallaci zai iya zama, limamin juma'a, amma kuma ɗan leƙen asirin Isra'ila ne. To suna da wannan, suka zo suka sa Falasɗina na cikin wannan babban keji na Gaza, suka kewaye su da wata mummunar katanga wacce ramin da aka yi ma ƙasa kafin a gino ta, ramin da aka yi ƙasa ba ƙaramin rami ba ne mai zurfi, saboda yadda su Falasɗinawa suke gina rami da ƙarƙashin ƙasa, suna shiga har cikin yankin Isra'ila suna kai hari. Sannan kuma aka bi ta da shingen wayoyi masu wutar lantarki, sannan kuma ga wasu makamai waɗanda suke automatic suke tashin kansu. Kawai na'ura ce daga ta ji motsi, ta ji gilmawar wani abu jiki, tana iya buɗe wuta. Saboda haka sun dasa kyamarori waɗanda suke ganin komai, duk duhu duk haske za su iya hango abu. Wani yake cewa ko tsutsa ce a ƙasa sai sun hango ta in tana motsi. Amma ka duba, duk da wannan shirin da suka yi, sai gashi Falasɗinawa nan sun yi wani mummunan shiri, wani mummunan ƙulli, wanda suka kai musu wani hari na bazata da asuba wanda ba su taɓa zato ba. Katangar da aka faffasa ta, suka yi amfani da common abin nan za ka iya kiran shi wani technology ne wanda yake bai kai ya kawo ba a duniyar technology, amma ya taimaka musu. Zuwa na ɗan mashin ɗin mai tashi sama, eh, ba drone ba, drone shi kaɗai yake abin da ɗan mashin ɗin da suka riƙa amfani da shi. Farfela ce a bayan mutum zai goya ta, shi kenan ta tashi da shi sama. Ta tashi duk ta wuce waɗannan makaman da aka giggirka masu tashi da kansu. Da kyamarorin da aka sa na hange sun kasa hango su, saboda wasu yi sama yadda za ga sunan su ba ƙasa ba, su ba sama ba. Saboda haka na'urar za ta yi ta nuna musu cewa wasu 'yan tsuntsaye ne suke ɗan kai kawo, ba za ta nuna musu cewa ba mutane. Saboda haka sai suke kama wasu tsuntsaye ne, ba mutane ba. Da haka suka yi musu diran mikiya, suka yi musu ta'adi ba ƙanƙani ba. To kuma daman sun san cewa dole Isra'ila za ta bai da mummunan martani, za ta yi retaliation, ba za ta haƙura ba. Kuma yadda aka ci mutuncinta, aka turmusa hancinta a ƙasa, aka zubar mata da mutunci a duniya, dole in ta tashi abin da za ta yi sai ya wuce wanda duk take yi. Saboda haka suka shiga cikin wannan hysteria, wanda yanzu kun ga irin lugudan wutar da suke yi, komai so suke sai sun kai shi ƙasa, sai sun shafe Gaza ɗin gaba ɗaya. Ba maganar nan wani military target ne, a'a, ko ina gidajen zama, abin nan, kasuwanni, asibitoci, ba inda ba sa kai hari. Saboda haka ƴan uwanmu da suke wannan yanki suna buƙatar addu'o'inmu. Shine mafi ƙarancin abin da za mu iya yi musu, sa su addu'a. Allah subhanahu wataala ya ɗora su akan waɗannan abokan gaba nasu, ya ba su nasara ta inda ba sa tsammani. Allah subhanahu wataala ya sa su samu ‘yancinsu kamar yadda kowa ya samu ‘yancinsa a duniya. Allah subhanahu wataala ya kare su daga dukkan wani kulle-kulle na makirai na duniya da manyan ƙasashe da yanzu suke cikin tallafawa ita Isra'ila ɗin. Ka duba wani babban jirgin yaƙin Amerika na ruwa, shi ta turo da harsashai da makamai wai saboda taya Isra'ila faɗa da yaƙi da 'yan ta'adda. Wanda 'yan ta'adda ba ta'addancin da ya kai ta'addancin daula. Daula gaba ɗaya ta zama 'yan ta'adda, babu abin da ya kai wannan muni. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, ya ɗora su akan abokan gabansu. Allah subhanahu wataala ya rusa wannan azzalumar ƙasa, Allah kai ta ƙasa, Allah ya shafe ta a bayan ƙasa. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa wa qawluhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yahtassu ma'rifata at-tariq al-musilati ilayhi wa annaha laysat illa ibadatuhu wahdahu bima yuhibbuhu wa yardahu wa isti'anatuhu ala ibadatihi.
Faɗar Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Fatiha ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakonka. Wannan faɗa ta Allah subhanahu wata'ala ya tazammanu ma'rifatat tariq, ta ƙunshi sanin hanya almusilati ilaihi, wacce take kai mutum zuwa ga Allah. Wa annaha laysat, wannan hanya ba wata ce ba, illa ibadatuhu wahdahu, face bautarsa shi kadai, bima yuhibbuhu, da abin da Allah yake so, wa yardahu, yake yarda da shi, wasti'anatahu, sai kuma neman taimakonsa, ala ibadatihi, da bauta masa, neman taimakonsa bisa bauta masa. Wa qawluhu, da fadar Allah, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ya tadammanu bayana anna al-abda la sabila lahu ila sa'adatihi illa bi istiqamatihi ala siratal mustaqim, cewa bayawa ba shi da hanyar da za ta kai shi zuwa ga samun arziki na duniya da lahira face da tsayawa kyam, face ta hanyar tsayawa kyam akan tafarkin Allah madaidaici. Wa annahu la sabila lahu ila al-istiqamati illa bi hidayati rabbih lahu. Sannan bawa ba shi da wata hanyar kaiwa ga tsayuwa kyam akan hanyar Allah sai da shiriyar Ubangiji gare shi. Kama la sabila lahu ila ibadati illa bi ma'unatihi, kamar yadda bawa ba shi da hanyar kaiwa ga bautar Allah sai ta hanyar taimakonsa. Fala sabila lahu ila al-istiqamati ala as-sirat illa bi hidayatihi, bawa ba shi da wata hanyar da za ta kai shi ga tsayawa kyam akan tafarkin Allah sai ta hanyar shiriyar Ubangiji subhanahu wata'ala gare shi. Wato a nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana mana bayanin ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da abin da ta kunsa. Cewa wannan aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, bawa yana cewa kai kadai muke bautawa ya Allah, kuma kai kadai muke neman taimakonka, don haka ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wannan faɗa da ke bawa yake yi yana wato a nan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna wa bawa hanyar da take kai mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala ita ce hanyar bautar Allah subhanahu wataala. Babu hanyar da za ta bi ta kai ka ga Allah ka samu haɗuwa, kyakkyawar haɗuwa da Ubangijinka, ka samu rahamar Allah subhanahu wataala sai ta hanyar bauta masa. Ita kuma hanyar bautar Allah ba za ta samu ba sai ta hanyar taimakon Allah. Sai Allah ya taimaka maka ka samu samun kanka cikin masu bautar Allah. Yayin da ka samu kanka cikin masu bautar Allah, to ka samu kanka cikin waɗanda suka kama hanyar zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan hanya ita ce siratul mustaqim, hanyar bautar Allah subhanahu wataala ita ce tafarki madaidaici. Wannan kalma ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu ta ƙunshi ma'anar la ilaha illallah. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, wannan daidai yake da faɗar mu la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. To daidai take da iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in kuma daidai take da faɗar mu la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. In ka ce iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimakonka, wato babu wanda zai iya taimaka mana sai kai. Ba za mu iya yi wa kanmu taimako ba, ba mu da wani ƙarfin da za mu taimaki kanmu, ba mu da wata dabara da za mu taimaki kanmu sai da taimakonka. Wannan ita ce ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Babu wata dabara, babu wani ƙarfi sai tare da Allah. Shine yake bawa mai ƙarfi biyan buƙatarsa, yake ba mai dabara biyan buƙatarsa, amma ba ƙarfinsa ba, ba dabararsa ba. Kaga wannan daidai yake da faɗar mu iyyaka wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakonka, domin dabarar mu da ƙarfin mu ba zai iya mana ba. Saboda haka iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, wannan ya ƙunshi dukkan wani nau'in bautar Allah. Duk wani abin da aka ce bautar Allah ne, to Allah kaɗai ake yi ma wannan bauta. Bautar Allah ta ƙunshi salloli da muke yi, ta ƙunshi azumi, ta ƙunshi zakka, ta ƙunshi hajji, ta ƙunshi bakanci da muke yi da yanka da muke yi.
Waɗannan duka ibadoji ne da addu'a. Waɗannan duka ibadoji ne, ba a yin su ga kowa sai ga Allah subhanahu wata'ala. Duk wani abin da aka ce bautar Allah ne, ibada ce, to bai halatta ka ba da wani kaso na wannan abu zuwa ga wani Allah ba. In dai wannan abin sunan shi ibada, to Allah kaɗai ake bautawa, shi kaɗai ake wa ibada. Duk abin da aka ce bauta ne, to baya halatta ka yi shi ga wani da sunan bauta sai ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna bauta maka kai kaɗai kuma muna neman taimakon ka kai kaɗai. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Tafarki madaidaici, duk wani tafarki da ake cewa tafarkin da ake cewa madaidaici shine tafarkin da ya sifantu da sifofi guda uku, wanda kuma tafarki guda ɗaya ne tak, wanda afwan, sifofi guda biyar, wanda tafarki guda ɗaya ne tak ya sifantu da waɗannan sifofi guda biyar. Sifa ta farko ita ce sifatul istiqama, ya zama na tafarki ne wanda yake miƙe ɗoɗar, babu kwane-kwane a cikinsa, babu wata karkata, babu wata mazgaya a cikinsa. Tafarki ne a miƙe yake totar. Tafarkin Allah ya ƙunshi, ya sifantu da wannan sifa. Sannan kuma sifa ta biyu shine al-isal, ya kasance zai kai ka zuwa ga inda kai niyya, inda kake nufi. Tafarkin Allah shi kaɗai ne wanda zai kai ka ga Allah subhanahu wata'ala da samun yardarsa. Duk wata hanyar da ka bi ba ta Allah ba, ba wannan tafarki ba, to ba za ta kai ka inda kake zato ba. Duk wata hanya da za ka bi, ka ce ga wata hanya nan ‘yar gajera ce, da an bi ta da an kai, to ba inda za ta ɓulle da kai sai halaka. Hanya ɗaya ce totar wacce za ta kai ka zuwa ga Allah, ita ce wannan hanyar guda ɗaya. Saboda haka siratul mustaqim ya sifantu da kasancewarsa a miƙe ke, babu kwane-kwane, babu karkata a cikinsa. Sannan kuma shine wanda zai kai ka ga buƙatarka, zai kai ka ga cimma inda za ka je. Shi kaɗai ne yake da wannan. Sannan sifa ta biyu ita ce alqurb, shine wanda yake kusa da kai ka ga Allah subhanahu wata'ala. Duk wata hanyar da za ka bi sai dai ta ƙara nesanta ka daga Allah subhanahu wata'ala. Amma an ka bi hanyar da take siratul mustaqim, to ka bi hanyar da za ta kusanta ka daga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka hanyar Allah ta ƙunshi sifa ta alqurb, kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Sannan sifa ta huɗu ita ce as-si'a, si'atuhu lil marrina alayhi, waɗanda suke tafiya a kansa, akan wannan tafarki, zai yalwace su gaba ɗaya. Duk wanda ya zo ya bi wannan hanyar, to zai samu wurin tafiya, babu wanda zai samu ƙuntata ko takuruwa a cikin wannan hanyar. Duk wata hanyar da ba wannan ba, to hanya ce wacce za ka ga cewa tana cike da, tana tattare da ƙunci. In hanyar wasu ka bi, to za su iya nuna maka tsangwama da tsana, ko kuma a nuna maka wariya. Amma hanyar Allah subhanahu wataala hanya ce da kowa ya biyo ta duk ɗaya ake, babu bambanci da baƙi da fari, da wanda yake mai wadata da wanda ba shi da wadata, da wanda yake babba ko ƙarami ko namiji ko mace. Duk waɗanda suke bin wannan hanyar duk ɗaya suke a gurin Allah, da ma'auni ɗaya yake auna su. Saboda haka hanya ce mai yalwa wacce za ta ƙunshi kowa da kowa. Komin yawan ku, idan kuka biyo wannan hanya, to za ku samu wurin tafiya. Sannan sifa ta biyar ita ce at-ta'ayyun, yani ta'ayyun hadha at-tariq. Wannan hanya ita ce ɗaya tak, kuma ta zama dole sai ita. Zaka iya samun wasu wurare da zaka a ce maka kana iya zuwa ta wannan hanyar, kana iya sakewa ka bi waccan hanyar, akwai wata hanya ma ta uku, akwai ta huɗu, duk za su kai ka inda kake so ka je. Wurare da dama za ka ga cewa hanyar da ake bi a je suna da yawa, amma ita wannan hanya ita kaɗai ce. In dai inda kake so ka je ɗin shine wannan guri da ita wannan hanyar take kaiwa, to babu wata hanya kuma da za ka bi ba ita ba. Shine wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili.
Wannan ita ce hanya ta ɗaya, sirati, hanya ɗaya, mustaqiman, wacce take a halin miƙewa totar. Fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar ita kadai. Wala tattabi'us subula, kada ku bi wasu hanyoyi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku da hanyar Allah. Saboda haka ita wannan hanyar ita kadai ce tak, babu wata hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah sai wannan. Duk wata hanyar da za ka rarumo ka kamo ka ji cewa za ta kai ka ga Allah, to kana aikin banza ne, ka kama banza, ka kama shirme da shiririta. Ƙarshe za ta ɓille da kai inda za ka yi da na sani, da na sani kuma ƙeya ce, a baya ake barinta. Saboda haka in kana so ka bi hanyar da ta zama za ka, to wannan ita hanyar ita kaɗai ce. Wannan sifofi guda biyar su ne sifofin ita wannan hanya, as-sirat al-mustaqim. Muna roƙon Ubangiji a koyaushe a sallolinmu na farilla da sallolinmu na nafila da cewa Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Shi muke roƙo ya yi mana wannan shiriya, ya ɗora ƙafafuwanmu akan wannan hanya. Saboda me? Saboda babu wanda zai shiryar da kai sai shi. Shi kaɗai ne mai wanda ya mallaki wannan shiriya. A shiriya akwai ta bayani, akwai hidayatul irshad, wato shiriya ta bayani, ta dilala, wanda wannan annabawa suna yi, sun zo da bayanin hanyar gaskiya, sun zo da bayanin hanyar Allah subhanahu wata'ala. To su aikin su shine su yi maka bayani. Shine Allah subhanahu wata'ala ce wa likulli qaumin had. Ko waɗanne mutane da Allah ya a bayan ƙasa suna da wanda yake shiryar da su. To wannan shiriya akwai ta a hannun annabawa, sukan nuna wa mutane hanyar da ya kamata su bi ta hanyar bayani. Haka nan malamai da suka zo bayan su suna irin wannan aiki, su shiryar da mutane ta hanyar bayani. Akwai hidaya ta fitra, shiriya ta fitra, wato yadda Allah ya halicci ka tun zuwanka duniya, fitrarka, yanayin halittar da Allah ya maka, suna maka wasu abubuwa wanda ba sai ma wani ya nuna maka ba. Da zarar aka haifi yaro, ana ba shi mama zai kama, ba sai an zauna an ta masa bayani ba, an masa sharhi, an koyar da shi ga yadda ake shan mama. Saboda da ya zo duniya za ga yana ta motsa-motsa da baki, yana so a ba shi mama. Ya aka yi ya sani? Wa ya koyar da shi? Wa ya gaya masa? Allah da ya halicce shi. Wannan hidaya ce ta fitra, ta halittar da Allah ya ta asali, ta ce wanda Allah subhanahu wataala yake cewa sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Shi ya kaddara komai kuma ya shiryar da komai da kowa. Saboda har cikin dabbobi akwai wannan shiryar. Kowace dabba ta san abincinta, ta san abin da zai amfane ta, ta san abin da zai cuce ta, ba sai an mata bayani ba. Duk wata dabba da take bayan ƙasa ta san kalar abincinta, ba ta buƙatar sai an zauna an karantar da ita ko an kai ta makaranta sannan ta san me za ta ci, me ba za ta ci ba. In ka kawo mata abincinta sai ta ci, in ka kawo abin da ba nata ba za ta ci ba. Ko ya ka gyara shi ba ta ci ba. Ka soya nama ka kawo akuya ko rago ka aje masa nama soyayye yana ƙanshi, ina ruwansa da naman ka? Amma kana kawo masa ciyawa, kafin ka ce me, sai ka zo ka ga kwanon ba komai ya ci. Wa ya nuna masa wannan? Ba makaranta ka sa shi ba, aka koya masa. Haka da wannan halittar ya zo. To haka hatta kifi a ruwa, tsuntsu a sama, duka kowane dabba, duk wace halitta Allah ya nuna mata abin da take buƙata ta rayu, abin da take zai cutar da ita ta gudu. Yanzu wani bera ya ga mage guduwa yake, ba wani bera da za ce wannan jahili ne, saboda haka shi in ya ga mage baya zuwa ko ina. Ko wata mage ta ga kare, ko wata dabba ta ga wata dabba mai cinye ta, to ba sai an koya mata ba. Wannan fitira ce, hidaya ce ta fitira. Akwai kuma hidaya ta tawfiki, gaban katar da dacewa. Wannan kuma aikin Allah ne shi kadai, shine ya kai shiriya zuwa ga zuciya. Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Duk kuwa da ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici.
A can ya ce yana shiryarwa, a nan kuma ya ce ba za ka iya shiryarwa ba. To ashe kaga shiryar a nan inda aka kore ta da inda aka tabbatar da ita sun bambanta. Inda aka kore ta ana nufin isar da wannan shiryar zuwa ga zuciya, a karɓi wannan shiryar a yi aiki da ita, wannan aikin Allah ne, shi da yake shiryar da wanda ya ga dama. Amma yin bayani a fahimci abin da ake so a yi, a fahimci gaskiya, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan. Don haka muna roƙon Allah shiriya ce ta tawfiki, Allah ya mana shiriya ta gamdakatar, nuna mana gaskiyar kuma ya ba mu ikon binta. Ita ce shiriyar da muke roƙo, a nuna mana abin da yake gaskiya ne kuma ya ba mu ikon aiki da gaskiyar, a nuna mana sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba mu ikon ɗabbaka sunnonin a rayuwarmu. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allah yana shiryarwa, yana kira zuwa ga gidan aminci, ita ce aljanna, sannan kuma yana shiryarwa zuwa ga hanyar da take madaidaiciya. A addu'ar mu, addu'a'ul qunut, muna cewa Allahumma hdini fi man hadait, Allah ka shiryar da ni cikin wanda ka shiryar, wato ka bani ikon aiki da abin da na sani na shirya. A cikin hadisin Albara wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ramin gwalolo a yaƙin Khandaq shekara ta 5, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai suna rera wani rajz a ciki, suna cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina فالمشركون قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. اللهم لولا أنت ما اهتدينا، يا الله بعدن كيبا بزام شريوبا. شيء أبن الجنة إنسان شقاء الجنة سكي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu ga wannan. Ba dan shi ba, ba zai yi mu shirya ba. To wannan shiryar ita muke roƙo ya ɗora mu akan as-siratul mustaqim, hanya madaidaiciya, hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa akai, wacce yake cewa qad taraktukum ala al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik. Na barku akan hanyar da take mai haske faraƙal, daranta kamar ranar ta yake, babu mai kauce mata sai mai yadda yake halakakke, shi yake sauka daga kan wannan hanyar. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda yake cikin tafsirin Abdurrazzaq da tafsirin Tabari, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud cewa mas-siratul mustaqim, menene tafarki madaidaici? Sai ya ce huwa tariqun tarakana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi awwalihi wa akhiruhu fil janna. Yace ita ce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akan farko farkonta, amma ƙarshenta tana tikewa zuwa ga aljanna. Yace wa ala janabatay tariq an yaminihi wa an shimalihi jawad. Yace amma a dama da wannan hanya da hagu da wannan hanya akwai wasu ‘yan hanyoyi kuma, kowace hanya sai ta ɗofana da wannan hanyar, amma kuma in ka bi ta ba za ta kai ka zuwa ga aljanna ba. Hanyoyi ne a ɗofane da wannan hanyar. Abinda aka ɗauko za a ce musulunci ne, amma kuma ba musulunci ba ne. Kana sakin hanyar Allah ka bi waɗannan hanyoyi, to shi kenan ka saki hanya. Shi ne shi Abdullahi ɗan Mas'ud wataƙila ya fahimci wannan daga faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu wani zane mai ƙaƙƙe, sannan sai ya zana wasu wani zanen, wasu zanennukan a nan daman da wannan hagu kuma ya yi wasu. Sai yake cewa, sai ya karanto musu ya ce wannan ita ce hanyar Allah, hadha sirat, hadha sabili, wannan miƙaƙƙen guda ɗaya ita ce hanyata. Ya ce waɗannan kuma hanyoyin da kuka gani gefe da gefe, wanda duk gasu sun ɗamfaru da wannan hanyar, Ce kowace hanya anan akwai shaiɗan da yake jagorancin hanyar, yana kuma kiran mutane zuwa ga wannan hanya. Sannan sai karanta faɗar Allah: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ce wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, in ji Allah, ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyi. To su ne waɗannan hanyoyin da aka jingina su zuwa ga hanyar Allah, kar ku yadda ku bi su, kuna bin su za su raba ku da hanyata. Wanda yake kan hanyar Allah shine yake kan hanyar da take haɗa kowa da kowa. Amma duk wani wanda ya bi wata hanyar daban, to wannan shi ya ka tafarraƙa, ya kara rabuwar kai a cikin tafiyar muminai. Saboda haka wanda yake kan littafin Allah da sunna, yake bautawa Allah akan wannan gwadabe, to ba a cewa ya raba kan musulmi. Ko wanda yake kira zuwa ga wannan hanyar, ba a cewa ya raba kan musulmi. Amma wanda zai kira mutane zuwa ga wasu bid'o'i, zuwa ga wasu bid'o'i wanda ba sa cikin wannan hanyar, ya ce a zo a yi su, wannan shine yake kawo abubuwan da za su raba kan musulmi. Yayin da duk za a haɗa kan musulmi, to sai a share waɗancan hanyoyin duka, a toshe su, a kawar da su duka, a dawo a bi wannan hanyar guda ɗaya, to shine kan musulmi zai haɗu. Amma in ka ce kowa ya bi hanyarsa kuma kai ya haɗu, to kai ma ka san wannan mutum kawai yana hauma haumarsa ne. Ya ce kai ya haɗu amma kowa ya zauna a kan hanyar da yake, to ta ya za a haɗu? Wanda ya yi gabas, wanda ya yi yamma, wanda ya kudu, wanda ya arewa, wanda ya sama, wanda ya ƙasa, wanda ya tsaya ma can, kuma a ce duk kun haɗe, sai da za ku haɗe? Babu maganar haɗewa. Saboda haka in ana so a haɗe, sai a dawo kan hanya guda ɗaya, to shikenan sai a samu a haɗe a tsakiyarta ko a can ƙarshenta. To wannan shine ita ce hanyar da shaiɗan yake zaune wa ɗan adam. Ita ce yake zaune wa ɗan adam ya hana shi binta. Da zarar ya gan shi ya taho zai bi wannan hanyar, sai ta ƙoƙarin yadda zai kau da shi, ya ɗora shi kan wata hanyar daban, wanda ita ce rantsuwar da yawa Allah subhanahu wataala na cewa sai ya zaune wa mutane hanyoyinsu. Qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Sai na zaune musu hanyoyinka, hanyar ka madaidaiciya sai na zaune ta, ma'ana ya tare hanyar. Da zarar ya ga za ka yi wani abu wanda yake mai kyau ne akan wannan hanyar, sai ya ƙoƙari yadda zai kautar da kai, sai ya manna maka wasu abubuwa can daban ka kama yi. Shine ma'anar faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna shaytana qa'ada libni adam bi atruqihi. Shaytan ya tsare hanyoyin ɗan adam, duk hanyar da zai bi ta kai shi ga Allah subhanahu wataala, shaytan ya zaune ta. Idan sallah ce, ya ƙoƙarin ya ga ya koya masa wasu abubuwa a sallah wanda ba sa cikin sallar, ya raba shi da sunnoni da suke cikin sallar, ya sa shi mai waswasi, ya sa shi mai wato mara nutsuwa a cikin sallah, ko kuma ya ta wasa da abubuwan da suka zo a sallah. Akwai hadisi na Annawas ibn Sam'an da yake cikin Musnad Imam Ahmad, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daraba Allahu masalan siratan mustaqiman wa ala janabatay as-sirat surani wa fihima abwabun mufattahatun wa ala al-abwab suturun murkhah وعلى باب الصراط داع يدعو يا أيها الناس ادخلوا الصراط ولا تتعرجوا عنه. وفوق الصراط داع إذا أراد عبد أن يفتح بابا من تلك الأبواب يقول لا تفتحه، إن تفتحه تلجه. سيتي فالصراط الإسلام، والسوران حدود الله، والأبواب المفتحة محارم الله، وداع على باب الصراط القرآن، وداع من فوق الصراط واعظ الله في قلب كل مسلم. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa Allah ya bada misalin tafarki madaidaici, ya bada misalin tafarki madaidaici, yace wa ala janabatay sirat surani. Wannan tafarki miƙaƙƙe madaidaici, a gefe da gefensa akwai wasu katanga guda biyu, akwai shamaki katanga guda biyu a gefe da gefensa, ma'ana a dama da hauninsa.
Ce su ta kuma wannan katangar, kowace katanga akwai ƙofofi buɗaɗɗu a jikinta, kowace ƙofa kuma akwai labule da aka sa, aka sako, aka rufe ta. Sannan a farkon wannan, wato akan a ƙofar wannan tafarki, wannan hanya mai kakkiya, akwai mai kira, yana kiran mutane cewa ku shigo, ku shigo wannan hanya mai kakkiya, kada ku kauce, kada ku bauɗe, kada ku saki hanya. Sannan da kuma wani mai kiran shi kuma a saman wannan tafarki, shi kuma yana tsaye yayin da bawa zai buɗe wancan labule ko wancan ƙofa, sai ya ce kada ka buɗe, idan fa ka buɗe za ka auka ciki, kakka kuskure ka buɗe, in ka buɗe to za ka auka wa wannan ƙofa ka shige. Ya ce to as-siratu ɗin, shi wannan tafarki madaidaici, shine musulunci. Sannan waɗannan katanga guda biyu su kuma su ne hududullah, iyakokin Allah. Sannan waɗannan ƙofofi masu labule su ne maharimullah. Wannan ƙofofi da aka sanya wa labule su kuma su ne abubuwan da Allah ya haramta. Sannan wannan da yake kira akan ƙofar wannan siraɗi shine Alƙur'ani. Sannan kuma wanda yake kira a samansa shi kuma shine mai wa'azin da yake da Allah ya sa a zuciyar kowane musulmi. To wani hadisi yana nuna mana misali da kusanto mana yadda tafarkin Allah yake. Tafarkin Allah miƙaƙƙe ne, sannan a gefe da shi kuma akwai wasu ‘yan hanyoyi, shi yasa aka ce akwai surani, sannan kuma akwai wasu hanyoyi, ƙofofi, ƙofofin nan a buɗe suke, labule kawai aka sa aka rufe su, ma'ana za su yi sauƙin shigewa. Da zarar ka ɗaga labulen to za ka iya wucewa, kana wucewa to ka fita ka bar wannan tafarki madaidaici. Sannan kuma ga Alƙur'ani da Allah ya saukar, wanda yake cike da bayanin tafarki madaidaici, ake maka bayanin hanyar da zaka bi ko abin da zaka yi ka zama kana bin wannan hanya, a hana ka abin da idan ka yi shi zaka kauce ma wannan hanya. To shine ake ce shi Qur'ani kullun kiran ka yake yi zuwa ga ka bi hanya kakka kauce mata. To sannan ga zuciyar mumini wacce ta samu shiriya ta Alƙur'ani, kullum tana gargaɗinsa kada ya kuskure ya kusanci abin da Allah ya haramta. Inda zai kusanci abin da Allah ya haramta to zai iya aukawa cikinsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala lokaci ce wa tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. Iyakokin Allah ne waɗannan, kar ku tsallaka su. Abubuwan da Allah ya halatta muku su ne kaza, kar ku tsallaka zuwa ga haram. Fatilka hududullahi fala ta'taduha, nan hududullahi ana nufin halal, sai yasa ka ce fala ta'taduha. Wanda iyakokin Allah ne, ma'ana abubuwan da Allah ya halatta muku su ne iyakokin, kar ku tsallake su. Kuna tsallake su za ku shiga cikin abin da Allah bai halatta muku ba. Saboda haka a cikin komai, a cikin abinci akwai abin da Allah ya halatta maka, akwai abubuwan da ya haramta, kakka tsallaka zuwa gare su. A cikin abin sha akwai abubuwan da Allah ya halatta, akwai waɗanda ya haramta. To kada ka tsallake wanda ya halatta zuwa ga wanda ya haramta. Haka nan a cikin harkar aure, a cikin komai, cikin kasuwanci, komai akwai na halal, akwai kuma abubuwan da Allah ya ce haramun ne. To kakka tsallake halalin din zuwa haram. Can kuma da Allah ce wa tilka hududullahi fala taqrabuha, kakku kusance su. Dan an ce kakku tsallake ana nufin halal, kakku tsallake halal zuwa haram. Dan kuma haramun din ake nufi, kakku kusance su. Fa tilka hududullahi fala taqrabuha, hududullahi a nan ana nufin abubuwan da aka haramta muku. Da kakku sake ku kusance su ma, domin duk wanda zai kusanci haramun to zai iya fadawa cikin ta. Kusantar haramun shine kusantar abubuwan da suke da shubha, abin da baka san hukuncinsa ba, abin da duk aka har aka zama baka san hukuncinsa ba ko kake da tababa, to yi ƙoƙari ka bar shi. Duk abin da yayi kaikayi a ranka ka bar shi kawai. Dan in kana yin abin da kake da tababa ko baka san hukuncinsa ba, to wata rana zaka fada cikin haramun. To waɗannan su ne al-abwab al-mufattaha Ƙofofin da suke buɗe kuma ga suturun murkha, ga dabile nan aka saka aka rufe su. Kaga ƙofar a buɗe take. Abinda ake nufi ƙofar a buɗe take, duk wanda ya so tsallaka zuwa haram zai iya, babu wanda za a riƙe wa hannu a hana shi yin haramun ɗin. Saboda ka ƙofa a buɗe take, amma kuma ga labule nan. Labulen shine dokokin shari'a, kakkai kaza, kakkai kaza, to kada ka tsallake su. Kana cin lokaci yabo, subhanallah, ban kula ba. Saboda haka kauce ma wannan shine abin da yafi, kada ka fada cikin abin da yake shubha. To wannan shine siratul mustaqim da Allah subhanahu wataala yayi bayanin sa. Wannan siratul mustaqim yana da alaka da sirati na can lahira kuma da za a je a tarar. Wannan siratul mustaqim da ake magana yana da kyawar alaka da sirat, hawan sirati ko tsallake sirati da ake faɗa za a yi. Kaji yadda aka kira wannan as-sirat, ihdinas siratal mustaqim, to shi ma wancan haka ake kiran shi as-sirat. Gwargwadon tafiyar ka akan wannan, gwargwadon yadda zaka tafi akan wancan. In anan kana tafiya lafiyayya mai kyau ba wasa, to a can ma haka zaka wuce. Idan anan mutum yana tafiya yana tangal-tangal, to can ma fa tangal-tangal zai yi. To akwai abubuwan da suke dabaibaye mutum su hana shi tafiya akan wannan siratul mustaqim, su kaɗai suka rage mu yi bayani, wanda suna da alaƙa da gabar ƙarshe, ghairul maghdubi alaihim waladdallina. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu tafarkin sa madaidaici. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.